Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine ci gaban bidiyon da na yi muku jiya. Bayan mutum ya yi rijista, an riga an tura mishi dalan shi na activation. Wannan shine dala ukun da nake gaya muku. Wannan project, jama'a, ku yi tsaya ku yi shi iya iyawanku, domin wannan project ne mai sauƙi ga al'umma, kuma project ne wanda zai ba da alkhairi fiye da yadda ba kwa tunani. Duba ga yanayin yadda suka tsara shi, networking, akan tsari na networking, kuma kuɗin shi kaɗan ne. Kuma akwai target na $100,000 a shekara, wanda idan har level one ɗinka ka ciccike ƙa'ida, level two ma ka cike, level three ka cike, zuwa four. Kuma wannan project sabon project ne wanda ya kamata mu tsaya mu yi amfani da damar mu, mu yi abin da ya kamata. 6,000 ake yi. Akwai matching wanda zaka sai point ɗin a tura maka ka je activation. Yanzu dai gashi nan already mun riga mun saya, so za mu yi activation. So akwai KYC na gaya muku, so har yanzu KYC na yana pending. So zaka zo ka taɓa nan guraren kamar haka, ka taɓa, gashi nan yana $3. So abin da za ku yi a nan, za mu zo nan guraren, tunda ba withdraw za mu yi ba ko ba transfer za mu yi ba. Ga nan guraren da na ce muku za ku taɓa. So za mu je mu yi activation ɗin account ɗinmu ne. Gashi nan mun taɓa ya buɗe. So abin da za mu yi shine za mu zo mu taɓa nan guraren sau ɗaya kacal. Muna taɓawa, kun ga nan ya riga ya buɗe. To abin da za ka yi, za ka zo ka zaɓi nan, kun ga nan select one. To za ka zo ka zaɓi nan guraren. Kana taɓawa, ga inda dalar mu take nan, ga $3. Za mu zo mu taɓa nan guraren kamar haka. Sai mun taɓa, kun ga nan ya dawo haka. To abin da za ku yi kawai, za ku zo ku taɓa yes sau ɗaya. Yes. To za mu jira shi, za ku ga ya nuna successfully. To kun gani ko, investing to successfully. To nan guraren ina so ku gane, kullum za a ba ku 0.2, 0.2 cent kullum, 0.2 cent. Kun gane ko? So wannan shine. Za mu koma baya don in ƙara nuna muku wani abu insha Allahu rabbi. So a nan guraren za ku ga abin da za ku yi withdraw. Kun gane ko? Idan mutum zai yi withdraw, na gaya muku, zai zo zai taɓa menene, gashi nan. In ka taɓa withdraw, za ka ɗan jira da KYC na bai riga ya active ba. To za ka zo ka taɓa nan gurin, zai nuna maka, zai in har KYC ɗinka is ready, to zai baka daman da banki za ka yi withdraw ko za ka yi withdraw ta abun nan ne. Kun gane ko? So kun ga nan na yi investment, kun ga abun nan ɗina zero. Nan ne zan riƙa ganin earning ɗina, abun da na samu. Already nan sun kwashe dalar su. Za mu riƙa dubawa nan referral commission, group na referrals ɗinka, ko mutum nawa ne za ka riƙa ganin shi insha Allahu intact. To wannan a yi wannan project ɗin da alkhairi, a tsaya a yi abin da ya kamata. So mun tsaya mun yi abin da ya kamata, withdraw 50% ne, kuma the more mutane na shiga, su zai riƙa raguwa, the more mutane na shiga zai riƙa raguwa. Yau kwana 2 da yin launching ɗin wannan project ɗin. So Allah ya dafa mana kuma Allah ya taimake mu. All for one. So kun gane ko? Sunan shi kenan All for One. All for One, insha Allahu dukkanin abubuwan da muka binciko, insha Allahu kuma za mu zo yi muku bayani da iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu. Kuma akwai group insha Allahu wanda suke ƙoƙari zan buɗe shi. Sannan jama'a su yi ƙoƙari dai su yi rijista. Duk wanda ya rijista zai yi activation, 6,000 ne kacal za ka yi activation. Kuma ana buƙatar level one ɗinka mutum biyar, level two ɗinka so iya abin da ka iya kawowa shi kenan. Amma level two ɗinka shi ma yana nan da adadin mutanen shi wanda za ka kawo. Bari in je mu nuna mana. So kamar yadda na gaya muku, so level one, so za ka iya kawo mutum biyar, so kuma za ka iya kawo sama da haka. Kun gane ko? So amma dai in ka sa mutum 10, gashi nan za ka samu duk level one ɗinka $1, level two kuma $100, gashi nan level three. Shi level one in ka sa mutum biyar za ka samu damar yin withdraw. In ya kai mutum 10, dama abin da ake nema kenan. Kowa ya san yadda 5 ma yake, to insha Allahu shi ma wannan haka yake. Level two mutum 100. Idan ka samu mutum 100 a level two ɗinka, kana da $10. Idan ka samu mutum 1,000 a level two ɗinka, kana da $100. Idan ka samu mutum 10,000 a level three ɗin, a level four ɗinka, kana da $1,000. Idan ka samu $100,000 a level mene five ɗinka, kana da $70,000 a cikin wallet ɗinka. Wannan shine yadda tsarin yake.
Allah Ubangiji ba mu sa'a. Shi yasa na gaya muku za a samu kuɗi a wannan tafiyan fiye da yanda ba kwa tunani. So ku dai kawai a kafsa kawai, eh, a kafta. Allah Ubangiji ba mu sa'a, Allah Ubangiji kuma ya taimake mu. So yawwa, sannan kuma shawarar da nake so in ba mu shine wannan abubuwa da suke ta fitowa irin wannan lokacin. So mu za mu rinƙa dubawa ne, mu duba mu ga wanne ne yake da inganci, wanne ne yake da sauƙi wajen al'ummar mu, domin abubuwan duk da za mu yi, dole ne za mu tsaya mu duba ƙarfin al'ummar mu. So wane irin al'umma ne muke da su, kuma yaya ƙarfin su yake? Wannan tafiya ta wannan abin da yasa na ba da shawara a yi ta, kwata-kwata kuɗin ba su da yawa. Idan ka duba kuma za ka ga networking ne, sannan kuma akwai 0.2 wanda zai riƙa sauka wallet ɗinka everyday bayan KYC ɗinka ya successfully. So ya kamata mu sani, kun ga nan guraren magana ce ake ta KYC ɗin nan. Dole ne mutum ya KYC. A NIN ɗinka kawai za ka yi amfani da shi, amma kai naka ba za ka yi ba, sai ka ɗauki na yaranka kana yin amfani da shi. Amma lallai ka sani cewa bankin da ka sa, to shi NIN ɗinka za ka yi amfani, saboda za su yi amfani da tura ma kuɗi ta banki. Kun gane ko? So akwai banki, akwai kuma USDT. So wannan shine. Allah ya ba mu sa'a. Kowa ya ƙoƙari ya samu account ɗin shi, kuma ya gina account ɗin shi. Lallai kowane mutum ɗaya dai account ɗaya ake buƙata, kowane mutum ɗaya account ɗaya ake buƙata. Allah ya dafa mana. Sannan nan guraren da kuke gani, ɓangare na taɓa menu ne na zo nan gurin. Nan ɓangare ne suna da customer service, gashi nan. So suna da referral, ga transfer, ga transfer balance. Ma'ana nan transfer ɗin kamar za ka yi ma wani activation kenan. So ina tunanin shine in za ka yi ma wani activation, so za ka iya zuwa. Kun gani da yake na yi active. So kun ga an tura min, nan history ne. Ga nan an tura min awa ɗaya da ya wuce aka tura min. Nan kuma na zo na yi activating account ɗina da wannan. Kun gane ko? 6 minutes ago na yi activating. So bari mu je mu koma baya. So za mu sake dawowa. Idan muka zo muka duba nan transaction balance, so bari mu duba mu gani. So nan guraren idan za ka yi ma wani activation ne nake tunani. So kun gan shi, in muna da balance za ku ga balance ɗinmu a nan. Kun gane ko? So muna da balance, za ku ga balance ɗinmu a nan. So za mu yi ma wani activation, za mu sa username ɗin shi a nan guraren, sai kawai mu sa amount ɗin da za mu mai transfer a nan. Kun gane ko? Sai dai kawai mu taɓa transfer. To shi ne za mu tura mishi dala cikin account ɗin shi, kuma ya je ya activating da kanshi. Na kuma nuna muku yadda ake activating a wannan bidiyo ɗin. To Allah Ubangiji ba mu sa'a. Wannan shine insha Allahu rabbi. So withdraw ma dama na gaya muku ba su buɗe shi ba tukuna. Yanda kuma ake buɗewa, ga nan za mu shiga yadda ake activation. Za mu shiga nan, mu taɓa nan sau ɗaya, za mu taɓa ɗan wani ɗan kifiya ya ba mu yanda za mu taɓa mu nemo inda dalar mu take, mu zo mu taɓa yes, shikenan ya riga ya activation. So ɗaya kawai za ka yi, so ka riga ka gama. So wannan shine tsarin insha Allah. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taimake mu insha Allahu rabbi. So za mu ci gaba da bibiya in Allah ya yarda, kuma Allah ya yarda za mu samu alkhairi a wannan tafiya sosai da sosai, muddin muka tsaya muka yi abin da ya kamata. Ina waɗanda ba sa iya ciran kuɗi mai yawa su je su yi wani project? So ga dama dai ta samu. Da waɗanda ma suke ciran kuɗin, idan leaders ɗinmu suka tsaya suka fahimci wannan tafiyar da kyau, to insha Allahu waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, in Allah ya yarda za su samu alkhairi. Allah ya dafa mana, Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya. Amin summa amin.